To dama Aminu ai shine sarkin Kano, wai me aka yi? A faɗa mana laifin da ya aka cire shi. Ai dan an ce iko yana hannunka ba ta haka ka kashe kowa ba. Ko da aka baka, an baka iya limitation din abin da za ka yi. Dan kana gwamna kana da ikon ka naɗa gwamna, ka naɗa sarki, ka cire sarki. Faɗi laifin Aminu. Shi wancan an ji an kai an same shi da kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba, kuma ko police station bai je yayi korafin cewa an ci zarafinsa ba. Amma shi kuma Aminu bawan Allah haka kurun kwaɗo baka ciji ɗan kowa ba, shikenan sai a zo a dan saboda karan tsana bisa zargi ana ganin cewa Kiriku ya bada kuɗi, har ya fito yana faɗa cewa idan kun san ba za ku iya mana abin da kuka ba, ko ka sa muka bada kuɗin muka kashe, ba gwara ma Gawunan da Ganduje su zo ci gaba ba. Me ya bayar? Sarautar ta kuɗi ce? Mutunci, biyayya, tawakkali, ilimi shi yake bada karatu, shi yake bada sarautar Kano. Da gwamna yake muradi ya mai da Muhammadu Sanusi na biyu, shi gwamnan shi ya kansa. Allah ne ya yi Aminu Ado ya kawo shi a sarki ya gaji mahaifinsa. Ai lokacin da aka saka Kiriku, duk zuri'a Ado ba ya rabu su bi bayan sarki Sunusi ba. Aminu ya bi shi ya ce Allah ne, amma Aminu da ya haƙuri mai Allah ya duk da aka naɗa sarki Sunusi, duk zuri'a Ado ba rabu su yadda ba. Amma Aminu ya haƙura ya sauke girman kan ya ce a bi shi tunda Allah ne ya bashi. To saboda haka ni ina ganin cewa inda halacci, shi wanda ake kira shi ne sarkin dare, wanda aka ce yanzu shine sarki. Daga lokacin da suka kai shi da daddare aka ce shi ne sarki, dan Allah in ba harkar ƙungiyar Kwankwasiya ba, ya gaya mun abin da ya wakilci Kano, ko kun kuma bai taɓa wakiltar Kano ba. Malam Aliyu, dambarwa da ake yi a jihar Kano ta ɓangaren sarauta, ai kusan in ce wata rigantaka ce ake yi, noma da babbar riga. Da na kuwa na faɗa haka, mu dai a rayuwa a saninmu da muka yi, mun ga dai an naɗa sarki Aminu Ado Bayero, kuma mun ga sarakuna guda 50 sun zo daga ƙasashe da dama, kuma da rana gwamnati da komai da wakilan gwamnatin tarayya da na sassa. Duk wata masarauta da ta sani da Afirka wadda suke mutunci banda na Najeriya sun zo naɗa mai martaba Aminu Ado Bayero, kuma mun tabbatar shi ne sarkin Kano. Kuma har yanzu, har gobe, har zancen nan da nake maka, ba mu san wani sarki a Kano ba, Aminu muka sani.
Amma idan ka faɗa haka, za a yarda da kai, Aminu Maidawa, tunda gwamnatin jihar Kano nan ta naɗa ko kuma an tabbatar da naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halastaccen sarki bayan tsige Aminu Ado Bayero da aka yi a baya.
Shi Aminu kaga ba kaza bane balle a ce an tsige shi. Sarki ne da aka naɗa shi, kuma sarakuna sama da guda wajen 50 suka zo suka tabbatar da naɗinsa, da rana aka yi naɗinsa. Wannan ku sarkin dare ne, sun karɓi kayansa sun ba shi hayar gidan sarki ya zauna. Kuma tun da ake mu'amala, mu muna nan muna jinjina ga mai martaba sarkin musulmi, Allah saka mata da alheri, ya ce idan mu'amala ta sarakunan Najeriya ta tashi, har gobe ba su san wani sarki a Kano ba face Aminu Ado Bayero. Kuma mun ga wannan halaccin sarkin musulmi ya zama dattijo.
Amma ba ka ganin cewar ku ne kuke ƙoƙari ku kawo shubuha a wannan tsari, tunda ga majalisa ta zauna ta yi doka kamar yadda aka kawo Aminu a baya? Wannan dai majalisar ita ce ta zauna ta tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halittaccen sarki?
Abin da majalisa da kotu waye a gaba? Kotu ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa kafin ta kalla wannan matsala. Shi kuma mai girma gwamna a wannan lokacin yana ganin cewa ana majiniya, shi ma yana da ƙarfin iko, ya ce wai sun ga sammaci yana yawo a gizo-gizo. To idan kotu ta ma sammaci ka gan shi a gizo-gizo, daidai yake da wanda zai baka. Tunda haka fito ka faɗa kuma ya bijirewa daga kotu ya zo ya sa hannu akan wannan cewa a cire Aminu, ai ba zai cire ba. Shi inda wanda ya fi jin daɗin shari'ar kotu akwai wanda ya kai gwamnan Kano? Kuma shi aka yi sa'a, Aminu Ado ba mai san rigima ba ne. Ya ce idan abin da muke ciki mu ne da gaskiya, muna tare da Allah subhanahu wata'ala ya goya mana baya, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Idan mu aka zalunta, to Allah ya bi mana hakkin mu. So saboda haka kaga abin da Aminu Ado ya faɗa ai ba neman tashin hankali yake ba, kuma biyayya ce, ya haifi ya gogu ya kuma samu gadon abin da ake da buƙata. Amma wannan sarkin dare, mutum ya tafi harkar sarauta yana ayyukansa, aka ɗauko mutum da daddare aka zo aka kusa shi, iyalinsa suna bacci, wajen ƙarfe 2 na dare aka tashe su, aka faffasa musu abu, aka firgita su, aka ci zarafin su. Iyalin mutum suna bacci, aka san a yadda aka tadda su. Duk Afirka ka gaya min sarkin da aka yi wa irin wannan, ko na yan fashi.
Baka gani gwamna ya ce zai yi ƙoƙari ya tabbatar da cewar wannan rigima ta masarautar Kano ta zo ƙarshe, tunda watakila shi yake muradin Muhammadu Sanusi a matsayin sarki zai ci gaba da zama sarki a jihar Kano?
Da gwamna yake muradi ya mai da Muhammadu Sanusi na biyu, shi gwamnan shi ya kansa. Allah ne ya yi Aminu Ado ya kawo shi a sarki ya gaji mahaifinsa. Ai lokacin da aka saka Kiriku, duk zuri'a Ado ba ya rabu su bayan sarki Sunusi ba. Aminu ya bi shi ya ce Allah ne, amma Aminu da ya haƙuri mai Allah ya duk da aka naɗa sarki Sunusi, duk zuri'a Ado ba ya rabu su yadda ba. Amma Aminu ya haƙura.
Ya sauke girman kan, ya ce a bi shi tunda Allah ne ya bashi. To saboda haka ni ina ganin cewa inda halacci, shi wanda ake kira shine sarkin dare, wanda aka ce yanzu shine sarki, sai daga.